Ƙabilar Badoma, wadda ake kira da Batuwana, sun kasance ne a yankin Kanyamba, musamman jejinan Sipolilo da Urungwe da ke cikin kwazazzaban kogin Zambezi na ƙasar Zimbabwe. Bisa al'adar wannan ƙabila shi ne aurar wadda ba ɗan ƙabilarsu ba ne haramun ne, sannan kuma ita wannan ƙabilar a kan yatsu biyu suke tafiya, wato dai yatsunsu guda biyu ne kacal a ƙafa, shi suke tafiya a kansa kamar yatsun jimina. Yaren ƙabilar Badoma shi ne Dome ko a ce Cikunda. Badomawa sun kasance ɗaya daga cikin daɗaɗɗun ƙabila a Zimbabwe wadda suka riƙe sana'ar farauta, kamun kifi, shan zuma da cin 'ya'yan itatuwa. Killace aure tsakanin ƙabilar su ya taimaka wajen tantance su ko a ina suke, domin irin halittar su ta bambanta da ta sauran mutane. Ga al'ummar Badoma abin alfahari ne a ce kana da yatsun ƙafa guda biyu, domin hakan sun ce yana taimaka musu wajen hawa bishiya. Haƙiƙa ƙabilar Badoma sun yi fice sakamakon irin halittarsu ta daban, kuma ita wannan halitta tasu baiwa ce, domin a haka ake haifarsu, kuma sun shahara saboda ƙarancin halittarsu wadda likitoci suke kira da ectrodactyly syndrome, wato samun ragi ko ƙari daga yatsun mutum na ƙafa ko na hannu a yayin da aka haife shi. Ba sa iya gudu kuma ba sa iya sanya takalmi. Bisa wannan dalili ya sa ba sa iya yin wasanni irin su ƙwallon ƙafa, tsere da dai sauransu, duk da cewa suna son wasannin. Sauran mutane suna kallon ƙabilar Badomawa a matsayin nakasassu, amma su Badomawa suna kallon kansu a matsayin zaɓaɓɓu na musamman. Akwai raɗe-raɗin cewa al'ummar Badoma matsafa ne kuma suna iya ɓacewa, sai dai wannan batu har yanzu ba shi da tushe. Badomawa suna da'awar cewa asalin kakanninsu sun zo ne daga sama suka sauko ƙasa, daga nan suka sadu da matan mutane, inda sakamakon 'ya'yan aka samu masu irin halittarsu. Mutane ƙalilan ne kawai suke iya nasarar ganin Badomawa. Wani Bature mai suna Mr. Charles Sutton ya kasance Bature na farko da ya samu damar ganawa da su, kuma ya yanke shawarar sanar da duniya game da wannan ƙabila masu abin mamaki. Mr. Charles ya ce, "Lokacin da na fara jin labarin mutanen Badomawa, sai na shiga cikin shauƙin so na gana da su. Cikin sa'a kuwa wata rana sai na sadu da wani Ba'afirke ɗan Zimbabwe wanda yake da ƙwarewa wajen sanin inda ƙabilar Badomawa suke rayuwa. Ya jagorance ni zuwa tsaunukan Chiruwa, inda nan aka fi samun su. Ba'afirken ya ajiye ni a hanya, inda shi kuma ya ci gaba da tafiya zuwa inda Badomawa suke. Bayan wani lokaci sai ya dawo ya sanar min cewa ya hango wani dattijo zaune shi kaɗai a ƙasa kusa da wata tsohuwar bukka, a kewaye da shi kuma akwai wasu tukwanen yumɓu wadda suke cike da giyar daji." Mr. Charles ya ci gaba, "Mun ƙarasa zuwa ga dattijon gaba ɗayanmu, inda na fahimci cewa lallai akwai alamar mamaki da kuma farin ciki a fuskarsa. Daga baya dattijon ɗan ƙabilar Badomawa ya tabbatar min da cewa ni kaɗai ne farar fata da ya fara gani a rayuwarsa. Sai dai abin da bai sani ba shi ne ni ma shi ne halitta na farko da na fara gani mai irin ƙafarsa," in ji Mr. Charles. Wannan dattijon shi ne shugaban wannan yanki na Badomawa, inda ya karɓi Mr. Charles da ɗan rakiyarsa, har ma ya zuba musu ruwan giyar jeji suka fara sha. Mr. Charles ya ƙara da cewa yayin da muka nausa cikin shan giyar jeji ne sai dattijon ya buga wata 'yar ganga, ai kuwa nan da nan sai ga 'yan ƙabilarsa da yawa sun zo sun kewaye mu. Samari da manya, mata da yara duk sun hallara, har ma wasu na ɗauke da jarirai a bayansu, sannan kuma duka babu kaya a jikinsu. Mr. Charles ya ci gaba da cewa ina iya ganin yatsun ƙafarsu biyu kacal suke da shi a kowace ƙafa, wadda ya yi kama da ƙafar jimina. Na juya na tambayi dattijo ko me ya sa shi da mutanen ƙabilarsa suka yanke shawarar nisantar mutane da garuruwa tare da tarewa a cikin jejina da kwazazzabai. Dattijon ya amsa min da cewa wannan ita ce al'adar da suka gada daga iyaye da kakanninsu, kuma suna jin daɗin keɓewa daga alƙaryoyi su tare a cikin kwazazzabai. Duniya da faɗi, Allah mai halittu, ikon Allah, su kuma haka suke.